Assalamu alaikum maza da mata. Akwai wani abun da ke faruwa wanda za ku ga cewa in a relationship abin ya shafi both side ne. Idan kaga partner ɗinka tana maka wannan abu, ko kika partner ɗinki yana miki wannan abun, to ki san akwai wa'annan, akwai rina a kaba ake cewa ko wannan abu da nake so in faɗa. Na farko shine za ku ga cewa haka kawai mace za ki ga ki ta faɗa da shi, ka ga budurwanka ta ta faɗa da kai, tana abin da bai taka kara ya kawo ba, ta ji haushi, ta shaƙa, tana neman ta maida shi faɗa. Ko kuma ki ga saurayinki abin da bai taka kara ya karya ba, yana da anger issue, abu kaɗan ran shi ya ɓaci, wanda da ba haka yake ba, ko kuma da ba haka take ba. Haka kawai ta dinga neman yadda za ku yi ku samu matsala, ko haka kawai ku ya dinga neman yadda za ku samu matsala. To cikin biyu, dole ne ma lazim ne ya riga da ya samu wata, yana da wata wanda take ɗauke mishi hankali a waje, ko kuma take mishi abubuwan da na burgewa ko na jin daɗi wanda yake jin daɗin shi, wanda ke abun ya fara fita a kan shi. Wanda ko in mace ne haka, in ka ga budurwanka tana maka wannan abun, to akwai wani wanda yake ɗauke mata hankali, ya fara ɗauke mata hankali, ta fara son shi ko kuma ta fara ba shi dama. Kai kuma za ka ji abun ya fara damunta, ko kuma ko da a ce tana son ka, ko kuma ko da a ce yana son ki, abun yana ragewa. Za ka ga level of soyayyan da kulawa da kira da ake maka ko ake miki, da yawan time da ake baki, da hira da ake yi, ba a yin shi sosai. Ko za a yi wayan, zaka ga inda ana yin minti 10 ko minti 20 ana yi kuma a rabu cikin jin daɗi, duk sanda za a yi shi sai an samu matsala, argument ne, sai ta abu kaɗan ya yi pissing ɗinki off, abu kaɗan ya yi pissing ɗinka off. To definitely akwai wanda take gani ko yake gani. Za ku ga cewa wani kuma budurwar fa har an ɗan yi watanni ba a waya, to tana can tana waya da wani, tana soyayya da wani. Ko kuma ke ki ga wai ko you guys are not committed, a ce haka ne salon soyayyan ku yake. A'a, kowanne ya kama kanshi. Sai abin ya fita a can kuma sai a ƙara dawowa. Haka kawai za ku ga soyayya an daina, kuma ba faɗa aka yi ba kuma, amma daga baya kuma sai ga an dawo. To an je an ɗan gwada wani gurin ne aka ƙara dawowa. So idan kika ga saurayinki yana zuwa off and on, yau ki gan shi soyayya da ya dawo rimi rimi, gobe soyayya ya ɗan ya dinga baki excuses, aiki, menene, busy, waye mutu waye dawo, ƙarya ne. Definitely akwai wanda take ɗauke mashi hankali. Eh, ko kuma budurwanka yau kaga ta ɓata maka rai, gobe ta nemo wani ɗan faɗa, jibi ta yi ƴar ƙaramar gaba da kai, ta bibiyan ta kana, stop wasting your time. Wani ne yake ɗauke mata hankali. In ka ƙyale ta, in abin ya fita kan kaza, man ya fita kan kaza, zaka ga an dawo maka, ana neman a dawo, ana shishshige maka, ana menene ɗinka da sauransu. So if saurayinki off and on ne, ke kuma budurwanka off and on ne, malam, if you know what is good for you, mata da yawa, go and look for somebody that will be committed to you. Ke ma, if your boyfriend is doing you one kind, ya gani a ɗan je a ɗan dawo, to malama, if you know what is good for you, paka paka, pack your load and look for something that is better for you. Allah ya sa mu dace.